Akwai abin da ya fi aljanna daɗi. Abin da ya fi aljanna daɗi, la ilaha illallah, shine ganin Allah maɗaukacin sarki. Ganin Allah bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna. To a lokacin da suka shiga aljanna suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi. To sai Allah maɗaukacin sarki wata rana 'yan aljanna suna zaune aljanna, sai Allah ya zo aljanna. Idan Allah ya zo, sai a ga hasken Allah ya rufe aljanna gaba ɗaya, sai a ga haske ya cika aljanna. To a lokacin da aka ga wannan hasken ya cika aljanna, to sai mutane sai su ce, sai Allah madaukakin sarki sai kalli 'yan aljanna, sai ce musu: "Ya ahlal janna," sai ce: "Ya ku 'yan aljanna," sai ce ma 'yan aljanna: "Hal raditum, shin kun yadda da abin da na baku?" Sai mu ce: "Ya Allah, insha Allah mu kenan, Allah ya sa mu a cikin su." Duk wanda kuma baya so, to ya ce baya so. Mu insha Allah mu 'yan aljanna ne. To insha Allah mu Allah zai ce: "Hal raditum, shin kun yadda?" Sai mu ce: "Kaifa lam narda?" Sai mu ce: "Ya Allah, ta ya bara mu yadda ba bayan ka sa mu a cikin aljanna?" Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce: "Ya ahlal janna," ya ce: "Ya ku 'yan aljanna, saluni ma shi'tum, ku tambaye ni duk abin da kuke so." To sai 'yan aljanna sai su ce: "Ya Allah, babu abin da muke so saboda ka ba mu duk abin da muke so." Sai Allah ya ce: "Ya ahlal janna," ya ce: "Ya ku 'yan aljanna, hal raditum, shin kun yadda?" Sai 'yan aljanna sai su ce: "Mun yadda." Sai Allah ya ce: "To yau na yadda da ku, ba zan ƙara yin fushi da ku ba, duk abin da kuka ga dama ku yi." To sai Allah sai ya ce ma 'yan aljanna: "Saluni ma shi'tum, tambaye ni duk abin da kuke so." To sai 'yan aljanna, saboda sun ji Allah ya ce ya yarda da su, ba zai ƙara fushi da su ba, sai su ce: "Ya Allah, akwai 'yan uwanmu a duniya da muka yi sallah da su, muka yi azumi da su, muka yi zakka da su, muka yi hajji da su, duk wani aikin ƙwarai mun yi da su, amma suna wutan jahannama saboda sun saba ma, sun yi wani laifi." To sai Allah madaukakin sarki sai ya ce: "To na ba ku dama, ku je ku ceto su aljanna." To idan an je aljanna, sai a ciro duk wani wanda yake aljanna a cikin zuciyar shi akwai imani, musulmi ne shi amma yayi laifin da aka sa shi a wuta, sai a ciro shi. Idan an ciro shi, Allah sai ya ce: "Kun yi ceto?" Sai mu ce: "Eh." Mala'iku ma sun yi ceto? Sai a ce: "Eh." Annabawa sun yi ceto? Kowa ya ceto? Sai Allah ya ce: "To yanzu shine ya rage ya ceto." To sai Allah sai ya ciro duk wanda a cikin zuciyar shi akwai kwatankwacin kwayan zarra na imani, sai a ciro shi daga wutan jahannama, sai a sa shi a aljanna. To bayan an dawo aljanna, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce ma 'yan aljanna: "Ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, hal raditum, shin kun yadda?" Sai mu ce: "Na'am ya rabbi, mun yadda, amma muna so ka ƙara mana wani abu. Kamar yadda muke jin daɗin muryanka, ya Allah, ka ba mu dama mu ganka." To a wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki, saboda yaddan da ya yi da 'yan aljanna, sai Allah ya sa a kawar da hijabin da ya sa ya kare shi, ba a ganin shi. Sai malamai suka ce: wa hijabuhun nur, kuma kariyan da ya kare Allah haske ne. Sai a kawar da wannan haske, sai 'yan aljanna sai su ga Allah. A lokacin da suka ga Allah, saboda cika na kamala na Allah da cikan shi da buwayen shi da izzan shi, sai duka 'yan